الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد. اللهم صل على محمد.
صل على محمد وآل محمد.
محمد. اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Kuma wa'annan da suke yin imani da abin da aka saukar ya zuwa gare ka da abin da aka saukar gabaninka. Muka ce wannan yana daga cikin ayoyi guda biyar na farko na Suratul Baqara, wa'inda suke siffata masu tsoron Allah subhanahu wata'ala, wato almuttaqin, wa'inda su ne Alkur'ani yake zama mashiriya, wanda wannan ya sa muke yin bincike akan shi Alkur'ani dan da wahayi da annabci. Kuma yanzu muna bincike ne akan tabbatar ma annabawa alaihi salam isma jami'an mutlaqan ta hanyar da'awar cewa su dukansu suna akan as-siratul mustaqim. Wannan ya kawo mu ya zuwa ga ayan Ali Imran, kamar yadda aka sani: inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Wannan ya sa muke yin bincike akan Adam ɗin da ya afku a cikin ayar Ali Imran, akan cewa wani Adam ake nufi, shine Adam annabi ko shine wani abu daban, ko kuma sannan duk lokacin da aka ambaci Adam a cikin Alkur'ani ana nufin abu ɗaya ne ko ana nufin abubuwa daban-daban. A Araf muke yanzu, muka ce lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya fara cewa walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Kuma hakika mun halicce ku ku duka, sannan muka suranta ku, sannan sai muka ce ma mala'iku ku sujada ga Adam. Wani Adam ne wannan? Me yasa aka taso daga umum zuwa shaks zuwa khusus din Adam? Al'allama Tabatabai ya ce ana iya fahimtar hakika guda biyu daga nan. Ta farko ya ce sujadar ta kasance ne ga annashi al-insaniya, mun gama wannan, an lura. Sai ya ce wa thaniyan an Iblis. Ku saurara sosai, yanzu Iblis ya shigo, tunda an ce an zo a ce an ce ai sujada a nan wurin, yanzu Iblis zai shigo. Ya ce anna Iblis, abinda za mu fahimta shine ce anna Iblis ta'arrada lahum, shi kanshi Iblis, ku saurara sosai ku ji ayoyi, shi kanshi Iblis ‘yan Adam ɗin gabaki ɗaya ya fuskanta, ba wai husus ɗin Adam ba. An fahimta sosai? Iblis da wa yake fada? Da nau'in ɗan Adam. Ku lura sosai ku gani. Abu na biyu da za ka iya gani a matsayin dalili akan cewa ba Adam ake nufi ba, sharks a nan wurin, cewa Iblis mai yayi na farko sujada wa aka yi mawa? Dan Adam. Haka ya gama faɗi maka yanzu. Na biyu, a ra'ayin shi na biyu ya ce to ka duba ka gani Iblis da wa yake faɗa. Iblis ya fahimta sosai wa ya kamata ya faɗa da shi, cewa ba mutum ɗaya ba ne, da wa ya kamata ya faɗa? Nau'in mutum ga baki ɗaya. Ai libani Adam, da bani Adam ga baki ɗayansu yake faɗa ibtida'an, tashin farko, tashin farko da ya tashi fuskanta, wa ya fuskanta? Mutum. Min gairi tausiti Adam, ba tare ma da ya fi ta hanyar Adam ba, Adam annabi abadan. Da ya tashi tunkara, wa ya tunkara? Mutum. Ba tare da sai da ya bi wai ta Adam sannan ya kai ga mutum ba, abadan. Min gairi tausiti Adam wala taksisihi alayhi salam, ba tare da ya keɓance Adam ba. Bit ta'arudi hina qala alama hakahu Allah subhanahu, ta yadda kaji ya faɗi Iblis din, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce fa bima agwaitani, to tun da ka halaka ni ya Allah. Subhanallah, subhanallah. Wannan ne Allah yake so ka fahimta, ba wai cewa Iblis din ya jikin shi yake ba, ya yake ba da sauransu. An gaya maka ne a irin wannan sura da yake ta yadda muke magana yau da kullum a wannan duniyar ta madda, amma ruhin abin ya yake shi ne ake so ka gane. Iblis yake ce ma Allah, kuma ka duba maka ce maka Allah ya karɓa, Allah ya tsaye, Allah ya bari Iblis din ya fuskance shi ya ga mashi haka.
Kowace irin fuskanta ce ita ma. Yace fa bima aghwaytani, wannan bawu din ta sababiya, wai sai jingina halakarwa ga Allah, yace Allah ne ya halaka shi. To tun da to saboda halaka ni da kai, la'aqudanna li Adam, yace me yace? La'aqudanna lahum, cewa aka yi ku sujada, shi ya ƙi yayi shi. To kawai da ya tuma sai ya ce zan tsaya musu, zan tsaya musu. Wa kenan ya masu sujada? Wa aka ce ya masu sujada kenan a lokacin? An lura? Dawa dawa Iblis yake faɗa mubasharatan ibtida'an, ba tare da ya tsaya na kallon wani sunan shi Adam ba. Da wa yake faɗa? Mutum. Wani nuna muka cewa ya gane a nan wurin cewa wane ne halifa din nau'in mutum. An lura? La'aqudanna lahum siratal mustaqim, lal wallahi tabbas sai na tsaya musu akan hanyar ka miƙaƙa masu, wato duka wa duka mutane. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim, kuma lal wallahi dole tabbas sai na zo masu ta gabansu da ta bayansu. Zuwa ba da Adam yake magana ba. An lura? Zuwa ƙarshe, min gairi sibki zikirin li nabi Adam, ba tare da ya fara ambaton annabi Adam ba. Ya gane sosai cewa ba Adam ne ake nufi ba a wurin. Wa ake nufi? Mutum ake so, ake annawul insani. An lura? Wa qad warada nadhiruhu fi suratul Hijr, kuma irin wannan ya zo a suratul Hijr, sura ta 15 kenan, inda Allah ta'ala yake cewa rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in ajma'in. Ya Ubangiji, tun da ka halaka ni, to sai na ƙawata masu a cikin ƙasa, kuma sai na halakar da su gabaki ɗaya. Hijir, Alhijr, ayat 39. Wa fi surati Sad, haka ma irin wannan ya zo a surati Sad, sura ta 38, haythu qala, inda Allah inda yake cewa fa bi izzatika. Subhanallah, ya san Allah yana da izza, da izza Allah ma yake ina rantsuwa da izzarka. Shi yasa in dai rububiyya ita ce dalili akan tauhid, to Iblis ya fi mu duka rububiyya, tauhidin rububiyya. Haka ma tauhidin khaliqiyya. Ya san Allah ya ce khalaqtani, ya san Allah shine mahalicci, ya san Allah shine rabbu. Shi inda ya kafirce shine a uluhiyya, biyayya da bauta da ibada da bin umarni, yi bari. A nan ne, a wannan tauhidin ne ya kafirce a uluhiyya, ya zama ilah ɗin shi shine bai yadda ba, ko ba lura ba. Fa bi izzatika, saboda haka ina rantsuwa da izzarka ya Allah, la ughwiyannahum ajma'in, wallahi da rantsuwa sai na batar, sai na halaka su gabaki ɗaya. Sad 38 aya 82. Walaula annal jami'a masjuduna bi nau'iyatihim lil mala'ika, inda a ce inda ba dan dukkan mutane ne ababen sujada ma mala'iku ba saboda kasantuwansu a nau'ance, inda ba dan su mutane ne gabaki ɗansu a nau'ance suka zama ababen da mala'iku aka umarta su yi masujada ba, inda Adam ne kawai annabi, ba duka mutane ba, lam yastaqim lahu, da ba zai dace, da ba za a fahimci irin wannan adawa daga Iblis ga mutane ga baki ɗaya ba. Lam yastaqim lahu an yankima minhum hadhihi nikma ibtida'an wa huwa zahir. Da ba za a iya fahimta yadda za a yi Iblis ya zama ya kullace su haka ba, tashin farko ba su yi mashi komai ba. Wannan abu ne yake saboda ya lura ne akan cewa mutum aka ce ya yi masa sujada. An lura? Na biyu kenan. Wa thalithan, sana na uku, duk a taƙaice a taƙaice. Annal khitabat allati khataba Allah subhanahu biha Adam alaihi salam, wayannan khitabobin da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana da Adam alaihi salam da su, wayanda muka gaya maka na ada su huɗu, kama fi suratul Baqara wa suratul Taha, kama yanda suke a cikin suratul Baqara da suratul Taha, ammamaha bi ainiha fi hadhihi sura. Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa ya Adam, ya Adam, ya Adam ɗin nan a waɗancan surorin, a nan wurin sai Allah subhanahu wa ta'ala su da kansu din waɗancan khitabobin sai Allah ta'ala ya baida su gaba gari a wannan surar ta Araf. Shine fa'idan zuwa ma Araf.
Li jami'i banihi, ga dukkan 'ya'yan shi Adam din. Qala ta'ala, ce ya bani Adama imma ya'tiyannakum rusulun minkum. Ya ku bani Adam, duk lokacin da manzanni suka zo muku daga cikin ku. Kaga yanzu da wa yake magana Allah? Da duka bani Adam gabaki da, ko ba gani ba? Kenan ba Adam bane a sharks. Hakika ta farko kenan. Hakika ta farko ita ce ba Adam bane a sharks. Saboda me? Saboda na farko wanda aka yi masujada shine wa? Mutum. Na biyu, Iblis shi akan kanshi waye tunkara? Mutum. Na uku, kitabobin da Allah ta'ala yake ma Adam a nan wurin sai ya zo yana magana da sai ya wannan kitabin gawa ga mutum. Wannan ita ce hakika ta farko. Hakika ta farko ita ce wa? Ita ce me? Ka fahimta akan cewa ba Adam bane bizat, Adam annabi muke so mu ce ba shi ne wannan Adam ɗin ba da ake magana da Allah ta'ala yake magana akan shi a cikin wannan surar. Dole ya zama ko mutum ake nufi kamar yadda alama ya tafi, ko kuma wa alhaqiqatul muhammadiyya kamar yadda al'urafa suka tafi. Wannan ita ce hakika ta farko, ka riƙe ta sosai. Wal hakika thaniya, hakika ta biyu, anna khalqa Adam. Wannan yana da muhimmancin gaskiyan gaske, ku lura sosai ku ji. Hakika ta biyu da zamu fahimta daga ita wannan wa'annan ayoyin na suratul Araf ita ce cewa musamman lokacin da ya ce thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, ba lura ba? Hakika ta biyu ita ce halitta Adam, anna khalqa Adam alaihi salam kana khalqan lil jami'. Halitta Adam alaihi salam ta kasance halitta ce ga dukkan mutane. Wato da aka ce an halicce ku, gashi nan ma shi sa abin da ya faɗi kenan, mun halicce ku sannan muka suranta ku. Kenan in ka ji an ce an halicci Adam, abin da ake nufi an halicci wa? An halicci wa? An halicci wa? Mutum. Mutum. An lura? Saboda haka ne ya wajabta mana mai bincike akan cewa shi wannan Adam din annabi kenan, annabi ba Adam mutum ba. Shi Adam annabi wanda ya haifi annabawa, wanda ya zama shine annabi na farko, ba lura ba? Da gaske shine wannan wanda Allah subhanahu wataala ya halitta da hannayen shi, da yake cewa bada khalqal insani min tin ɗin nan. Adam alaihi salam daga cikin gungun bada khalqal insani min tin ne, saboda insan Allah ta'ala ya faɗi a nan wurin ya fada halittar mutum daga yumɓu. Mutum ɗin shine ake nufin wannan Adam? Koko mutum na asali? Koko Adam na cikin summa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin ne? Cewa ba shi bane wannan wanda aka halitta daga yumɓu din, wanda aka halitta daga yumɓu shine insan, amma shi Adam haihuwar shi aka yi. Haka ne? Ba mu ce haka, ima tambaya ne. Wannan zai jaza maka in ya zama halitta Adam ita ce halitta kowa, cewa Adam a aya yana nufin kowa ne a nan wurin. To shi Adam annabi shi a yaya aka halice shi shi bizat? Kun gane ni? Bahasi ne wannan, ba mu zo kan shi ba. Al'alama na da ra'ayin shi akan manhajin shi kuma kila zai faɗe shi ma yanzu. Kuna riƙewa sosai, kada ku cakuɗa tsakanin bahasosin, ku riƙe handasa da taswira ta me ta bahasin namu da muke yi. Kullu ra'ayi. Kama ya dullu alaihi aidan qawluhu ta'ala, kama yadda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna bada'a khalqal insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Cewa halittar Adam halitta ce ta kowa da kowa. An lura? So ta sajida wannan tabbas tabbas dole sai mun yi ta'arud zai zuwa ga wannan ayar ta sajida. An lura yi.